Daga ina matsalar take? Daga ina ne? Duk wani ɗan arewa ana buƙatar sai an mai da shi baya. Arewan kuma ta gabacin arewan da yammacinta, gabaci da yammaci. Ita kuma arewa central an addabe ta da 'yan fashi da makami. Kuna tsaye cikin kasuwa za a da ranar Allah gatse-gatse, a zo da bindiga fat, a kwashi abin da za a kwasa a tafi. Da rana ba wanda ba ya da ka iya. Ko ba daɗe wannan a Suleja abin ya faru. Akwai wani matashi, ɗan uwa ne, matashi alaji, yana tsaye gaban shagonsa, aka zo waɗannan barayin kawai suka dingi harbi. Bayan sun yi satar alaji suka harbe shi a mara, Allah ya karɓi rayuwarsa. Ina za mu? Me ake so wai a mai da mu? Ina ake so a kai mu ne? Me ake nufi da mu? Kuma har yanzu mun kasa gane su waye mu. Har gobe muna ƙin junanmu. Har gobe ba ma buƙatar junanmu su ci gaba. Har gobe idan maƙocinka kaga an zo za a taya gidansa, kaga zai ci riba, sai ka ce kar a siya, a je a sayi na wancan. Har gobe a hudda kasuwa kana ji kana gani dan uwanka zai samu karuwa, kai kafa angulu wa cinikin aƙi, ka je ka kawo wani can uwa duniya wanda ba kuma haɗa hanya da shi ba, shi kake buƙata, yawai kada na gida ya karu. Ina za mu? Ana cin dunduniyar juna a kasuwa, ana cin dunduniyar juna a aikin gwamnati. Ƙoƙarinka shine a kori ɗan uwanka a aikin gwamnati, ya za ka kori ɗan uwanka? Ƙoƙarinka shine ya za a kori wani a rumfar da yake tsaro ta kasuwa. Ƙoƙarinka gidan da wani ke haya, ya za a iya kasa biyan haya, a kore shi kai ka karɓa. Ƙoƙarinka shine maƙocinka ya gaza, ya ɗaga ma gidan ka siye. Ina za mu? Wani irin tunani muke da shi? Har yanzu mun kasa ganewa. Har yanzu ba mu san ina muka dosa ba. Wankin hula na nema kai mu dare, kai ya ma kai. Ya kai mu daren, wallahi ya kai. Duk wanda kake gani mai arziki na ga maka arzikin sama sama ne. Kawai dai ana dai tafiya, ana dai haƙuri. Duk wanda kaga ya ɗauko ya baka, ya baka ne kawai dan haƙuri. Ba dan shi ma ya wadace shi ba. A haka muke fa arewan fa. Haƙiƙanin in kana buƙatar inda kuɗi suke a arewa, je ka gabas. Can ake hudar kuɗi. Ka je ka Maiduguri, Borno, ka je ka Yobe, ka ga yadda ake jigilar kifi alaji. Ana fita da shi mota mota, kuɗi kamar banza in ka je wancan yanki a wancan wani lokacin. Ko ba komai yadda ake jigilar jakai, ka je ka ga yadda ake jigilar jakai, su ma kuɗi ake samu. Amma yau ina masu wannan hudar? Tana ina? Noma kuma ana maganar noma, ana maganar yammacin ina ne? Yammacin arewa, arewa ta yamma. To an zo an hana noman, kiwon arewaci maso yamma an zo an hana noman, an hana kiwon. Ka gaya mani inda ake loda tirela guda 10 ta shanu a cikin wata guda a arewacin Najeriya, in banda Katsina da Zamfara da Sokoto. Eh? Ka gane, a kasuwa ɗaya ya loda tirela 10 ai kudu da ita. A ina? A Katsina, Jigawa, Zamfara, Sokoto, Kebbi da makamantansu. Haka ne ko ba haka ba? To amma yau suna ina? Har yanzu ba mu gane ba fa. Har yanzu ba mu farga ba fa. Har yanzu ba mu fahimci halin da muke ciki ba. Idan an gama talauta mu, an gama mai da mu baya, ƙarshe ya zo a ce ba mu iya riƙe ƙasa, mun zama kallun ala maulahu, mun zama nauyi a gwamnati. Saboda haka sai a zo a ce ai ka watsatse a raba, kowa ya je ya ci gashin kanshi. Idan an raba, arewawa su dawo arewa, to dukkanin wani albarkar da ke arewa an tsinci, an kashe, an mai da mu talaka. Me za mu riƙe kanmu da shi? Amma ba mu gane ba har yanzu. Ko ka ji lissafin da aka yi kwanan nan, wanda shagube ne, cewa an yi kiyasi cewa a jihohin Najeriya guda 34 duka kwara shida ne kaɗai za su iya riƙe kansu idan babu gwamnati. Mana idan ba su karɓo albashi, idan ba a karɓo grant daga gwamnatin tarayya ba, Jihohi ƙwara shida ne kacal za su iya riƙe kansu, za su iya zama matsayin jiha, su iya makansu albashi, su iya biya bukatun 'yan ƙasa 'yan jiha. Jihohi shida ne cikin 30 da nawa? 34. Idan an cire shida, saura nawa? 28. Sauran 28 duk yuyuyu ne. Ina za mu? Ina muka fuskanta? Ya kamata a gane, ya kamata a gane. Don girman Allah, waɗanda ake haɗa baki da su ake wani aikin, su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su kalli makomar ƙasar, su kalli makomar al'ummar, su kalli makomar addinin. Duka dai abu ɗaya ne dai ake wa, shine addinin Musulunci. Ina ya fi tasiri da ƙarfi? Shine arewacin Najeriya. Shine fa kar ka raba ɗaya biyu. Waɗanda ake haɗa da su a yi kidnapping ɗin nan, su ji tsoron Allah su bari. Waɗanda suke informers a cikin gari, suna ba da sirrin al'umma wa ɓarayin nan da ke ɗaukar mutane, su ji tsoron Allah su bari. Masu zuwa su dinga kashe mutane haka kawai ba gaira ba dalili, su ji tsoron Allah su bari. Waɗanda ke ɗaukar nauyinsu, suna siyo su masu makamai, suna ba su ƙwayoyin da suke sha, suna ba su baburan da suke hawa da sauran ababen da suke amfani da su, su ji tsoron Allah su gane cewa koma bayan zuwa gaba jikan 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 su zai shafe shi. Mu kula, mu gane, ya kamata mu gane su waye mu. Alal aƙalli ina tunatar da mu waccan ayar da ke cikin Suratul Anfal da aka samu jidali tsakanin mumini kan ɗan abin duniya. Mai Allah ya ce da su? Fattaqullaha wa aslihu zata bainakum. Ku ji tsoron Allah, ku gyara abin da ya kai ya komo tsakaninku. A ji tsoron Allah, a zo a zauna a kula. A ji tsoron Allah, duk abin da zaka samu iyakacin sanan duniya, wallahi akwai mutuwa, ka san da ita, baka musun mutuwa, amma tashi ne, wallahi billahi za a tashi ka ranar gobe kiyama. Za kuma a maka bita na dukkanin abin da ka aiwatar, kuma za a maka sakamako kan abin da ka aikata. Ya kamata mu kula, mu tuna wannan, mu tuna wannan, mu ji wannan a jikinmu, mu ji wannan a jikinmu. Kar mu riƙe ƴan uwanmu da mugunta, kar mu riƙi ƴan uwanmu da mugun nufi, kar mu ƙudurci mummunan wani al'amari akan ƴan uwanmu. A'a, mu ƙunshi alkhairi, mu ƙudurci alkhairi, mu yi niyyar alkhairi wa ƴan uwanmu, mu kyautata alaƙar da ke tsakaninmu, mu so junanmu, mu so junanmu, mu so junanmu, ƴan uwa, mu so junanmu. Wannan ita ce nasiha da kuma jan hankali da nake so in ma al'umma, ba wai ko kaɗai ba, duk wanda ke jin wannan murya da kuma wanda zai ji ta har zuwa tashin duniya, inda zai fahimci abin da nake nufi, to da shi nake. Kar buƙatar ka ta kai kaɗai ta jefa ka cikin wahala, ko kuma ka sa ta sa ka jefa al'umma cikin wahala. Da yawa